Littafin Girman Zalmalulu kashi na 5. Haka dai Idi mai gadi ya ci gaba da sha'aninsa sai da ya mai isarsa kafin nan ya ce, Hajiya, ya kamata a ce yanzu fa mun tashi saboda kada mutane su zo mana. Ta ce, to shikenan, ba damuwa Idi. Yanzu dai mu je mu gyara jikinmu kafin nan saboda gudun idon mutane. Ta ce, to shikenan, babu damuwa Idi, ni yanzu bari mu ke ciki. In ya so in ka gama zuwa anjima ma yi magana. Ya ce, to ba damuwa Hajiya, na gode sosai. Nan Hajiya ta je ta yi wanka ta shirya ta canza kayanta. Idi ma ya shiga bayinsa da aka basa, shi ma ya je ya yi wanka ya canza kayansa, sannan ya dawo bakin ƙofa ya ci gaba da gadinsa kamar yadda aka ɗauke sa. Allah sarki. To yanzu kuma za mu koma kan Baby Abdul da kuma Baby Zainab domin mu ji yadda zai same ta. Amma dai kun san inda muka bari, mun baro ne yana wajen Hali Baby. To Uncle Abdullah dai ya koma wajen Hali Babynsa. Bayan ya barta a bathroom tana nan tana ta faman juye-juye. Ya koma ya je ya ce, Hali Baby, ya kike? Ya dai, me ya faru? Ta ce, wallahi baby mu gaba ɗaya na ji jikina gaba ɗaya yayi wani weak ne. Kuma wallahi gashi ana ta jira na a gida, kuma an ce min kada na jima. Gashi yanzu na ƙara wajen awa 3 akan lokacin da aka bani. Ya ce, to shikenan, ba damuwa, yanzu bari ki yi wanka ba sai ki wuce. Ta ce, to ba damuwa. Baby dai, Baby Abdullah shi ya ɗauki Hali Baby ya kai ta cikin bathroom, ya sa mata ruwan zafi, ya gasa mata jikinta, sannan ya gasa mata kan ɗan dabinonta, ya gasa mata sosai yadda ya kamata. Kafin nan ya yi mata wanka sosai, ta wanku kamar wata 'yar bebi. Ya ɗauke ta ya kai ta bedroom ɗinsa ya kwantar da ita, ɗayan bedroom ɗin kenan fa, inda babu kowa a ciki. Kusan mai kuɗi yana da ɗakuna kala-kala. Ya kai ta ya je ya mulke ta da mayukan shi masu shegen ƙanshin tsiya, ya mulke ta kamar wata 'yar bebi. Haka jikinta ya ɗau ƙamshi. Ta ce, kai bebin mu, gaskiya kana da mayuka masu ƙamshi. Ya ce, ke dai bari kawai. Ai sai mun ƙara haɗuwa next ma, na san cewa ina da mayuka masu ƙamshi. Haka dai ya mulke ta da mayi mai ƙamshi sosai, sannan ta ciro dogon riga da ɗan abubuwan da ba za a rasa ba a cikin jakanta. Ta sa ta canza shiga, ta ce, to sai an jima, ni na tafi saboda kada a neme ni a gida ba a same ni ba. Ya ce, to babu damuwa Hali Baby. A nan ma bai barta ta tafi ba, sai da ya jawo ta ya sa bakinsa cikin bakinta, ya dinga tsotsa kamar wanda ya samu alawa, yana ta tsotsa kafin nan ya sake ta. Har a lokacin ta fara jin jikinta ya fara sauya mata, ta fara shiga wani duniya wanda ita kanta bata san a ina take cikin wannan duniyan ba. Kafin nan da ya ankara cewa ta fara fita a hayyacinta, kafin nan ya ce, to shikenan Hali Baby, bari ki tafi. Ta ce, to shikenan baby mu, sai an jima. Ya ce, ba komai, sai an jima, sai mun yi waya. Ta ce, to ba damuwa, na gode. Wannan kenan. Bayan Baby Abdallah ya sallami Hali Baby ta tafi, ya dawo kuma ya shige ɗakin da ya kwantar da Baby Zainab, ya same ta hawaye ya cika mata fuska, ga kuma kan ɗan dabinonta ya zafi yake mata, tana ta wani kukan shagwaɓa da kuma kukan zafi. Ya ce, a'a Baby Zainab, me yake faruwa? Ta ce, haba haba baby, haba baby, gaba ɗaya wallahi tallahi farjina sai zafi yake min, wallahi ka sa min gaba ɗaya sai zafi yake, wallahi ka kalla fa. Ya ce, to shikenan, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda. Kin san zuwan farko dama yana da zafi, in ba mutum ya saba ba ko kuma an yi sau ɗaya sau biyu ba, dole kin san zuwan farko mutum zai sha wahala. Amma kar ki damu, insha Allahu ba za ki ƙara shan wahala ba. Ina ƙara zuwa da ki ji na shige sosai kamar yadda kike so. Ta ce, ka tabbata ba zan sha wahala ba? Ya ce, ƙwarai kuwa. Ta ce, to shikenan, ba damuwa. Ya ce, to yanzu ya kamata a ce kin yi wanka, kin canza kayanki, domin kin san ya kamata a ce kin ɗan samu ɗan ƙarfin jiki. Ta ce, to babu damuwa, to amma sai dai ba zan iya tashi ba. Ya ce, babu damuwa, kar ki ji komai. Haka Baby Abdul ya ɗauki Baby Zainab zuwa bathroom inda ya yi mama Hali Baby wanka, ita ma ya kai ta cikin bathroom ya sa mata ruwan zafi, ya gaggasa mata cinyoyinta inda suka ɗan wawware, sannan ya gasa mata kan ɗan dabinonta, ya yi mata wanka sosai yadda ya yi mama Hali Baby. Ta wanku sosai kamar yadda uwa take wanke jaririnta a cikin ruwa. Haka ya ci gaba da mama Baby Zainab wanka, iya wanka ta wanku sosai. Kafin nan ya ɗauko ta cap a hannu kamar wata 'yar bebi, ya kawo ta kan bedroom, ya zo ya kwantar da ita. Ya ce, "To shikenan, ki kwanta ki huta ko?" Ta ce, "To shikenan, babu damuwa." Ya ce, "To yanzu dai bari in je in ɗan dawo, kafin nan kin ɗan samu bacci ko?" Ta ce, "To shikenan, babu damuwa, sai ka dawo, bye bye masoyi, bye bye." Kafin ya tafi, ita ma fa kun san mutumin naku baya wasa. Kafin ya tafi sai da ya rungume ta a jikin shi, ya ji ɗumin jikinta, ita ma ta ji ɗumin jikinsa sosai matuƙa, kafin nan ya yadda ya rabu da ita, amma dai ba don ya so ba. Ya koma falo ya je ya zauna a wurin shi yana ta tunani, ya rasa inda zai sa rai saboda shi dai har ga Allah bai ji ya gamsu da abin da yake so ya ji ba, amma kuma gaba ɗaya babu kayan more rayuwa. Gogon naku fa ya kasa haƙuri, ya ce kai, bari ya tafi wajen hajiyarsa, wato mahaifiyarsa. Dama already shi ya riga ya yi wankansa. Yana isa gidan Hajiya, mai gadi ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa ƙofa. Ya ce, "A ranka ya daɗe, ka zo ne?" Ya ce, "Wallahi." Mai gadi ya gaishe shi, "Ina wuni, lafiya ƙalau, ya gajiya?" Suka gaisa. Ya ce, "Hajiya tana nan kuwa?" Ya ce, "Wallahi hajiyar nan ina kun yi saɓani gaskiya. Dan yanzu haka ta tafi asibiti." Ya ce, "Kash, Allah sarki. To yanzu waye a gidan? Na ji kaman akwai alamun mutum a gidan." Ya ce, Na kalla dai kaman akwai Rumaisa ƙawar ƙanwankan nan." Ya ce, "Ok, tana ciki?" Ya ce, "Eh, tana ciki." Ya ce, "Ok, to shikenan, ba komai. Bari in shiga." Ya ce, "Yauwa, to a fito lafiya." Ya ce, "Yauwa, na gode." Ya ciro 5,000 ya basa. Ya ce, "To madalla yallaɓai, na gode." Ya ce, "Ba komai." Bayan ya ƙarisa falo ya yi knocking, Rumaisa ta zo ta buɗe masa, ta ce, "A'a yaya, kai ne?" Ya ce, "Wallahi kuwa, ya gajiya?" Ya ce mata, "Lafiya ƙalau. Ya aiki?" Ya ce, "Kai, aiki gaskiya ba daɗi. Ya Hajiya ta fita ko?" Ta ce, "Wallahi Hajiya ta fita, ba ta wuce minti 10 da fita ma, ina kun yi saɓani ne." Ya ce, "Ok, Allah sarki. Ke da waye a gidan ɗin?" Ta ce, "Ai yaya, ba kowa a gidan, daga ni kaɗai ne kawai a gidan, daga ni sai mai gadi." Ya ce, "A Allah sarki, to shikenan, ba komai. Akwai abinci ne?" Ta ce, "Abincin nan dai akwai, amma sai dai gaskiya ba shi da yawa. Don yanzu kenan nake so wai akan zan ɗan girka wanda zan girka ma Hajiya in ta dawo." Sai ya ce, "To shikenan, ba damuwa. Tunda akwai kaɗan ɗin, cika min ko ya yake nema, ko da loma 5 ne cika mini. Ina ɗakina ina jiran ki." Ta ce, "A yaya, da ka tsaya ina baka ka tafi da shi." Ya ce, "A'a, na gaji ne, ina so in je in ɗan watsa ruwa kafin nan kin kawo mini." Ta ce, "Ok, to shikenan, ba damuwa, bari in gama haɗawa sai na kawo maka." Abdallah kuwa yana shiga ɗakinsa ya je ya watsa ruwa ya fito ya zauna yana latsa wayansa. Can bayan minti 10 zuwa minti 15 sai ga Rumaisa ta shigo da plate ɗin abinci da drinks a hannunta. Ta ce, "To yaya, gashi nan." Ya ce, "Yauwa, na gode ko Rumaisa, ajiye a nan." Ta ajiye kenan ta juya za ta tafi. Ya ce, "Rumaisa, baki ji ba?" Ta ce, "Yaya, me ka ce?" Ya ce, "Zo mana." Ta ce, "To ga nan yaya." Ta tsuguna ya ce, "Wato Rumaisa, kin san wani abu ne? Ina so ne in tambaye ki, don Allah ki gaya min gaskiya." Ta ce, "To shikenan, ba damuwa. Rumaisa, don Allah kina soyayya kuwa?" Ta ce, "A'a yaya, wallahi soyayya kan tukunna dai ban fara soyayya ba." Ya ce, "To shikenan, ba komai. Yanzu in ba za ki damu ba, ina so da Allah mu ɗan yi wani shawari da ke, amma shawaran sirri ne." Ta ce, "To ba damuwa, ina jin ka." Ya ce, "Ok, to shikenan."
Ya taso ya matso kusa da Rumaisa, Rumaisa ta ja da baya. Ya ƙara tasowa, ta ƙara ja da baya. Ta ja da baya har jikin ƙofa, tana ƙoƙarin ta buɗe ƙofa ta fita. Ya yi sauri ya sha gabanta, ya sa key ya kulle ƙofa. Ya wurga key ɗin a bayan gado. Ta ce, "Yaya, me ke shirin faruwa don Allah? Kai fa yayana ne." Ya ce, "To me na ce zan yi miki? Ai cewa ne kawai zan tambaye ki." Ta ce, "To shikenan, ina jin ka." Ya ce, "Rumaisa, don Allah kin san me sha'awa kuwa?" Ta ce, "Sha'awa kuma?" Ya ce, "Sha'awa." Ta ce, "To yaya, ne kuma wannan maganar me ya kawo shi?" Ya ce, "Tambayan ki fa ne, kin shina ko baki shina ba?" Ta ce, "Yaya, na san sha'awa mana." Ya ce, "To shikenan, gaskiya yanzu ni shi yake damuna, gaskiya gaba ɗaya na fita hayyaci na. Wallahi idan ban samu abin da nake so ba, ina ga mutuwa zan yi, Rumaisa, don Allah." Ta ce, "To yaya, ni yanzu ya zan yi maka tunda ka gani ba matarka ba ce?" Ya ce, "Na shina, amma dai ai ya kamata a ce a matsayina na yayanki kuma yayan ƙawarki, ya kamata a ce ki ɗan bani dama ko da na minti 10 ne in ɗan samu ɗan rage sha'awa na." Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba yaya, me ke damun ka ne yaya haka? Me ya shiga kanka haka kake magana haka?" Ya ce, "Don Allah ni dai ki bani dama ko minti 5 zuwa 10 ne in samu ɗan rage sha'awata." Ta ce, "Gaskiya yaya, ni ban taɓa ba, kuma ka gani gaskiya ni ba na so na yi a samu matsala, ina tsoro kada ciki ya fito." Ya ce, "A haba, ni fa likita ne, na san hanya dubu da zan yi inda ciki ba zai fito a jikinki ba." Ta ce, "To shikenan yaya, amma dai ina kan dai ba kwanciya za ka da ni ba." Ya ce, "A'a, babu komai, kawai dai ina son ɗan kalla dukiyan fulaninki ne, wato na shanunki." Ta ce, "To shikenan yaya, ba damuwa, ka kalle su?" Ya ce, "A'a, haba Rumaisa, ba irin wannan kallon ba, ina so na kalle su ne a ainihin wajen zaman su." Ta ce, "Yaya, na shiga uku." Ya ce, "Haba, me a ciki? Kallon su kawai zan yi na ɗan minti 2 zuwa 3, shikenan." Ta ce, "To shikenan." Ta yadda dai, amma bata amince ba. Rumaisa bata ankara ba sai ji ta yi yayan nata ya rungume ta. Wani zum ta ji a jikinta kamar an ɗauke wutar lantarki. Ita kanta bata taɓa jin wani irin yanayi a duniya irin haka ba, saboda gaba ɗaya tana ji kamar wai ita ce ko kuma ba ita ba ce. Wannan abun da yake shirin faruwa da ita ɗin mafarki ne ko kuwa a zahiri ne? Ita gaba ɗaya ta rasa ma gane me ma za ta yi guda ɗaya. Ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya sake, ta yi wani lakoko da ita. Shi kuma Yaya Abdul ba abun da ya yi illa ya yi sauri ya fara zuge mata riganta, saboda rigan nata ba mai zi ba ne, dogon riga ne. Haka ya ɗaga shi sama ya cire shi, ya ganta daga ita sai ita, wato sai ɗan ƙaramin wando a jikinta, sannan kuma ga nan dukiyan fulaninta sun cika mata dress ɗinta. Haka ya ƙura musu ido ƙuri tamkar mage da ɓera, yana ta kallon su suna ta masa wani gizo, ya kama ne ya tsotsa ne, ya rasa ma ta ina zai fara. Ita kuma gaba ɗaya Rumaisa sai ɓari take, ta rasa me za ta yi. Haka dai Yaya Abdallah ya ɗauke ta cak, bai ajiye ta ba sai akan gado. Yana kwantar da ita, babu abin da ya fara illa ya kai bakinsa kan dukiyan fulaninta, wato na shanu. Hakanan ya soma tsotsa. Rumaisa kuma gaba ɗaya ta bi ta birkice, ta fita hayyacinta, tana ta faman wani zillo. Ba abun da take ji illa wani abu a ƙasanta yana zuba wani zui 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 zui. Ta rasa menene yake zuba. Ta yi yunƙurin ta sa hannunta domin ta ɗan taɓa ta ji ko menene. Kaiwa hannunta da za ta yi kenan sai ta ji wani abu kamar sanda a tsakaninsu. Ta sa hannunta a kai ta dafa shi. Ta yi saurin ɗaga hannunta da ya kula cewa hannunta ya kai kan zalmalolinsa ne. Ya yi sauri ya kama hannunta ya ɗaura mata shi a kan zalmalolinsa, ya ce, "Taɓa mana, ai naki ne. Taɓa kawai, ai naki ne. Haba don Allah, me a ciki? A haba, wannan kuma wani abu ne?" Haka dai Rumaisa ta ce, "To shikenan." Ta sa hannunta ta riƙe zalmalolin ya Abdallah, tana ta faman Murzawa. Wani daɗi yake ji yana ratsa cikin jikin shi har cikin kwanyensa. Ya rasa wai shin a duniyar mutane yake, ko a duniyar aljanu, ko a duniyar waɗanda ma ba mutane ba. Ji yayi hannunta wani laushi tamkar filawan da yau aka ciro shi daga kamfani. Ji yayi gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, wannan hannun nata mai laushi haka. Ai ƙara tura mata zalmalulunsa yayi cikin hannunta. Ta riƙe shi tana faman shafa shi, tana shafa shi, me za ta yi kuwa? Ai kafin ta ankare kawai sai ji ta yi ya ɗaga zalmalulunsa, ya yi sauri ya tusa mata shi a cikin bakinta. Ai kuwa nan ma ta ji wani abu ya tokare ta har cikin maƙoshinta. Nan da ya Abdullah ya dinga safa da marwa a cikin bakin Rumaisa. Ha, tana tsotsa. Ai kuwa nan Rumaisa tana ta faman tsotson zalmalulun yayan nata Abdallah, ta tsotsa iya tsotsa har da wani fari-fari kan kendur nashi ya soma yi, saboda gaba ɗaya ya rasa ma ta yaya aka yarinyar nan ta iya tsotson zalmalulu haka. Shi gaba ɗaya ya rikice ma, ya rasa wani irin lambu ya shiga haka. Nan dai ya Abdallah ya ƙara kai hannunsa kan dukiyan Fulanin Rumaisa, wato nonuwanta. Haka ya ci gaba da matsa su yana murza su, tana ƙara banƙarewa, tana ƙara turo masa nonuwan, yana ƙara matse su, yana ƙara matse su sosai. Ya matse mata dukiyan Fulaninta nan sosai. Abun ba ƙaramin daɗi yake mata ba, tana ta turo masa shi, tana ta turo masa, yana ta ha ha, Rumaisa, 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 Rumaisa. Haka dai Yaya Abdallah ya ci gaba da romancing. Haka ya ci gaba da romancing ɗin Rumaisa sai da ya yi mai isarsa gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Lokacin ba abun da take buƙata illa zalmalulunsa ya shiga cikin gonan alayyahunta, ko in ce gonan yakuwanta. Haka dai ya Abdallah bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sa ta ta masa kwanciyar magirbi, ko in ce rigingine. Nan fa ba wai zalmalulunsa ya saka ba, a'a, hannunsa ya ɗauko guda ɗaya, manuniya kenan, ya cakkula kawai sai ya ji Rumaisa ta yi wani ha ha, ya ƙara cakkulawa, ya ƙara ji ta yi wani ha ha ha. Nan fa ya Abdallah ya banƙare Rumaisa, babu abun da yake kallo illa albarkacin da Allah ya ajiye a wajen gaɗan Rumaisa. Ya kalla abubuwan gaba ɗaya suna mana cif-cif, da alamu dai babu wanda ya taɓa buɗe wannan abubuwan, amma gaba ɗaya Rumaisa ta fita a hayyacinta saboda tana jin kaman ba ita ba, tana jin kaman wannan abun mafarki ne. Ita dai kawai dai abun da za ta iya tunawa shine ta taɓa kallon wani bulofin fim wanda ake yin haka, to amma ba ta taɓa tsammanin abun yana da daɗi haka ba, saboda da ta ɗauka abun ɗin bai da wani daɗin kirki, amma yanzu ta ji gaba ɗaya Abdallah ya sa ta a wani duniya wanda ita kanta bata san a wani duniya take ciki ba. Gaskiya ya Abdallah namiji ne, sannan kuma ya Abdallah yana da girman zalmalolo wanda kowace mace za ta so a ce ta mallaki mai girman zalmalolo irin wannan. Ya Abdallah fa wannan zalmalolon sannan babu inda ya ƙara ajiye sa face bakin Rumaisa. Nan ya ci gaba da goga mata shi, yana goga mata shi, da ya kalla dai ta tsotsan zalmalolon nasa har ya yi fari. Nan ya ɗauko zalmalolonsa ya sa a tsakanin dukiyan Fulanin Rumaisa, wato na shanunta. Nan ya ɗauko ya tura ya haɗa su a ƙirjinta, ya matse su, ya haɗa su waje ɗaya, ya matse, ya sa zalmanononsa a tsakanin dukiyan Fulaninta ya matse. Haba, wani daɗi da ya ziyarci ƙwaƙwalwansa, shi kansa bai san lokacin da ya fara kuka kamar ƙaramin yaro ba. Rumaisa, Rumaisa, Rumaisa daɗi, Rumaisa daɗi, Rumaisa. To duka duka nima a nan zan dakata.
Mu haɗu a cikin littafin namu mai suna Zalmalulu kashi na 5, kashi na 6, domin mu ji ya za a kaya tsakanin Rumaisa da kuma ya Abdallanta kafin hajiyansa ta dawo. To, mu haɗu a na gaba. Na gode.